Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da cece kuce game da zargin samar da ko kama wato wani gida a jihar Kano wanda ake aikata luwaɗi da zina da mata. Haka zalika a jihar Bauchi. Duka waɗannan labarai sun fito daga ɓangarori mabambanta. Labari na farko na jihar Kano. Mun ga irin cece-kucen da aka yi a social media da yadda wasu daga cikin jami'an hukumar Hizba suka fito suka nemi wata 'yar TikTok wacce ta fito ta ce ainihin akwai wani gida da aka gayyace ta, wasu mutane dattawa masu shekaru suna son su yi magana da ita, ƙarshe kuma ta je gidan ta gane baɗala ake, an nema a baɗala da ita ta ƙi yadda, inda ta ce ta san gidan za ta iya nunawa. Ta ce ana luwaɗi da maza kuma ana lalata da mata har da ƙananan yara. To kuma daga jihar Bauchi, malamin nan shahararre Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya yi tsokaci a duk da shi ɗan jihar Kano ne, amma dai wani rahoto ya zo masa cewa akwai wani hotel ko wani guri a jihar Bauchi wanda ake taro ko aka gudanar da taron auren jinsi. Maganar Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya shahararriya ce, ta janyo cece kuce hatta kai ga hukumar Hizba ta Bauchin ta nemi dakta ɗin ya kawo mata hujjoji ko ya janye kalamai. Haka zalika hukumar addinai ta jihar ita ma ta yi magana, kamar da za mu ji bayanai filla-filla akan waɗannan bidiyoyi. Za mu yi nazari game da su gaba ɗaya tare da ba da shawarwari ga shi malam da makamantansa waɗanda suke wato tsokaci wani lokacin a wajen karatu game da abubuwan da suke faruwa. Gabanin malam za mu yi tsokaci game da magana ita waccan wacce ta ce ta san wannan guri, wanda abin mamaki na ji wani abu da ya ban mamaki game da ita wannan baiwar Allah wacce ta ba da wannan labari, wanda ba zan faɗa ba sai daga bisani bayan mun saurari maganin da ta yi sai mu ji menene alaƙar ita kanta da waɗannan mutane. Shin gaske ne kamar da take kirari cewa wata ce ta gayyace ta, ko akwai sanayya dama tsakaninta da mazauna wannan gida? Wannan shine abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi ƴan uwa musulmai. Ina da wani takaitaccen bayani wanda abin ya faru da ni ne ba kuma ya faru da kowa ba. Abin da yake faruwa shine akwai waɗansu manyan mutane da kuma suke nan, manyan mutane dattijawa wanda suka ansa dattijawa, kuma idan dai na iya faɗan sunansu ko kuma na iya faɗan abin da suke riƙe da shi, za a iya gano ko su wane ne. Sun gayyace ni akan cewa suna da buƙatar gani na domin za su tattauna da ni akan wata magana ce mai muhimmanci. Sai wata ƙawata ta musu hanyar samu na, wata kannan Hassana da za ku ga kwanaki ina ta bidiyo da ita. Ita da ta musu hanya na ta ce min Nancy, na ce mata na'am, ta ce akwai wasu mutanen da suke so su magantu da ke da Allah magana ta fahimta domin abin da yake faruwa. Na ce to shikenan, in dai maganar bai saba wa shari'a ba kuma bai saba wa addini na ba, zan iya in yi, ba matsala. Ta ce ita ba za ta iya ce min kaza ba ne a halin yanzu da ake ciki. Na ce mata to shikenan. Na ba su dama, na ba su time inda ya kamata su gani, da ya kamata a ce sun gani. Sai suka ce a'a, ai ita za ta jagorance ni domin a matsayinsu na manya ko ba komai in ga girman su da kuma furfurarsu, idan Allah in taka in je in same su. Na ce to shikenan, babu damuwa. Muka taka da ni da ita, ta jagorance ni muka tafi har wannan gida. Da muka je har wannan gida, ba ta nan dai a cikin wannan gida ba abin da ake aikatawa face namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, caca, zinace zinace. Yarinya ko yar shekara 1 ce idan zaki iya rarrafawa gidan kina rarrafe kika shiga gidan, to fijahi sai sun lalata ki, sai sun kutsansu za su iya sawa domin su kwakule ki, domin su lalata miki rayuwa. Su ba su gudun abin kunya. Kuma abin nan ya daɗe yana faruwa a nan cikin jihar Kano. To dan Allah dan Annabi ina kira ga gwamnatin jihar Kano, dan Allah dan Annabi, ni na san har gidan kuma na san su wane ne suke aikatawa. Zan iya faɗan ɗaya daga cikin wa'annan masu aikata wannan abin shine mai unguwa rijiya, mai unguwa na Ɗorayi Babba. Idan kun san mai Ɗorayi, mai unguwa na Ɗorayi Babba wajen makabartar Ɗan Sarari, to su ne suke aikata wannan abin, da su da wani ana ce mishi Mai Gida Mano. Mai Gida Mano ya kasance shi dama ba shi da ɗa, ba shi da jika, kuma ba shi da mata. Da wani ana ce masa Baba Ado, da kuma wani ana ce masa Ɗan Wali, da kuma wani ana ce masa Marshal. Duk wanda ya san Marshal ya san shi ne, dama shi yake tara caca, yake duk abubuwan da ba su kamata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin su kuma akwai manya-manyan mata wanda dattijawa ne, daga kagansu zaka iya ɗaukar mutanen arziki ne. A gidan gabaki ɗaya a tarihin gidan matar aure bata taɓa zama a cikin gidan ba.
Kuma gidan da yana nan ne a cikin garin Kabuga. A nan Kano yake, yana nan Kabuga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira da gwamnatin jihar Kano domin dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, a kawo wa gidan nan ɗauki domin a tashe su daga gidan nan. Ko da matan, akwai matan aure da yawa a layukan, kuma akwai yara da yawa a cikin unguwar, sun haddabi kowa, sun fitini kowa domin suna da wata.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Haka ita wannan baiwar Allah ta labarta wannan labari wanda kuma ya ɗauki hankalin mutane, hankalin mutane ya tashi sosai, suna cewa duniya ina zaki da mu. Kowa ya ji abin gashi nan dai, a ce ga gida a cikin jiha irin ta Kano, jihar da aka taɓa ƙaddamar da shari'ar musulunci, an samar da irin wannan gida, ba shakka dole hankalin hukuma zai tashi. Mun ji cewa wannan baiwar Allah tuni tana hannun hukumar Hizba, kasancewar gidan da ta yi ikirari akwai shi, babu wani gida takamaimai wanda wato samammen gida ne da aikin da ake kenan, misali wato kamar ya kasance wani gida ne da aka gina don yin haka, babu. To sai dai akwai zargi mai ƙarfi cewa akwai wani gida wanda ta yi magana a kansa, kuma shi wannan gidan gidan mutane ne kawai suke haya a ciki. Kuma mazauna unguwar sun tabbatar man da cewa wannan gida yana da dogon tarihi, dama ana zargin su suna da hulɗa wacce take ba mai kyau ba da mata, amma da maza wannan sun ƙaryata cewar ba a zargin cewa suna hulɗa da maza, amma mata kam ana zargin suna hulɗa mara kyau da mata, wacce ita ma ɗaya ce daga cikin waɗanda suka zarga suna da irin wannan hulɗa da ita. An zargi cewa akasin abin da ita wannan mata ta fito take faɗi na cewa ainihin wata ƙawa ce ta gayyace ta za ta iya nuna gidan ta gane, ba haka ba ne. Mun ji daga wata majiya a unguwar cewa ita wannan mata tare suke da waɗannan mutane tsawon lokaci, kuma mutanen unguwa ma da yawa sun san ta, ta san su saboda jima da ta a wannan guri. Amma mun ga ta ba da labarin ta nuna cewa bata san gurin ba, wata ce ta gayyace ta, ta ce akwai wasu mutane suna so za su yi magana da ita, sai da ta je aka nemi a yi lalata da ita, ita kuma ta yadda ta tona asiri. Kaga yadda take ba da labarin, ita mai tsoron Allah ce, mai kamun kai ce, an kira ta wani guri za a koya mata abin da ba halinta ba ne, ta ga ba za ta iya jurewa ba, ta tona asiri ba, ta fallasa. Amma dai ga abin da mutanen unguwa suka shaida cewa ita wannan mata tare take da waɗannan mutane tsawon lokaci. A taƙaice dai wannan gida da take magana gidan mutanen ta ne, ta kwaɓe musu, ƙarshe kuma ta ga bari ta biyo ta wannan salon ta tona asiri. Ala iya halin, dole ne idan mutum ya fito ya magana kowa ya shi, za a fara yin bincike gabanin a yanke hukunci. Da haka wannan ya isa ya zama darasi ga duk wanda zai ga wani ɗan social media, mutum ya bayyana mace ne ko namiji, yana ba da labari akan wani abu, ya ɗauki abin ya gaskata ko ya yi hukunci a kai. Ƙarya tana iya shigowa ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, kada mutum ya zo yana baka irin waɗannan labaran a social media ka zaci ciwon kakki ne da mai. Domin wanzami baya son jarfa, in ji Bahaushe. Duk yanda za ta yi sai ta yi abin da ake cewa sakaina mai iya ruwa, sai ta yi yanda ta tafi da kanta. Zaka ire-iren waɗannan labaran mun sha ji daga bakin wasu mata, wacce ta ba da labari ta ce wani namiji ya yi mata kaza, wani kaza, daga baya ta gane kaza. Duk da yawa in ka bincika sai ka samu ko dai da wannan ɗin suna da alaƙa ko kuma tana da alaƙa da wani can, wannan ɗin ne bai mata ba, ƙarshe ta biyo ta wannan hanyar, ko kuma ta kwaɓe musu ne, ƙarshe aka ta fito ta hanyar da za ta zubar da ƙimar su, ta nuna su a duniya, ita kuma ta wanke kanta. Saboda haka dole ne a yi taka tsantsan. Yana da matuƙar muhimmanci a yi taka tsantsan da irin waɗannan masu ruwa da labarin kai tsaye. Labari na biyu, maganar da Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya ba da wacce ta janyo saɓani tsakaninsa da gwamnatin jihar Bauchi. Wani ne ya bashi labarin, wato shi malam ba gani ba, labarta masa akai, wanda kuma ya faɗa ɗin kamar bako ne, ya dara a wannan hotel ya ga abin da bai masa daɗi ba, ya ba wa Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya labari daidai da abin da shi malam yake ba da labari. Bari mu ji magana da Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya faɗa, daga baya sai mu ji wani martani gwamnatin jihar Bauchi ta yi masa game da abin da ya ba da labari.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ni yake da daddare ce, wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza. Wannan shekaran jiya ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zo a tambaye ni. An tara yaranmu matasa da 'yan matanmu duk northern states ɗin nan, dukkan ainihin wato jihohin nan na arewa, har an fara ɗabbaƙawa, buƙatar su ta biya, da 'yan daudu da mata har ma masu HIV.
Aka ce su yi ta haɗuwa, su yi ta zinan su kawai, su yi ta abin ɗinsu. Kwandam kwandam. Ya ce a gabana wani yaro yana cewa ga wannan na ce ya zo in aure shi, yana ɓata min lokaci, nawa zan baka in aure ka? Luwaɗi. Shekaran jiya da daddare da misalin ƙarfe 10 dare mutumin ya kira ni, ya ce kuma in an nema ka ce ni ne shaida a gabana aka yi. Yanzu haka suna cikin hotel ɗin. Suna ɗaukan yara matasa aiki masu wannan tunanin halatta auren jinsin, naira miliyan 3 a wata. Yaron da yake ihu yana yawo a zanga-zanga a titi bai da kuɗin da zai kashe, an bashi aiki ana bashi 3 miliyan. Kana da wata aya ko hadisi da zaka bashi ya saurare ka? In an yi taron kaza, daga ina ne? Wata ƙungiya ne daga America ne ko Ingila, su ne suka ɗauki nauyin wannan abun. Turawa sun taho za su yi aiki. To kaɗan ma kuka gani, na rantse da Allah kuwa, sai dai Allah ya kiyaye. Ku bi malamanku, ku yi musu da'a tun da sauran numfashinsu ba a kashe su ba. Ku karɓi abin da suka gaya muku na gaskiya. Ba su da wani buri illa su haɗa ku da Allah, ku bi Allah, ku zauna lafiya. Alhamdulillah, galiban malaman kake gani kowa.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun ji wannan labari daga bakin Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda kuma yanda yake ba da labarin irin waɗannan abubuwan ba baki ba ne, sukan faru a hotel hotel da wasu gurare na sheƙi aya makamantan haka. Ya kamata a ce duk lokacin da irin wannan labari ya zo, ba ƙaryata ya kamata a fara yi ko musantawa ba, kamata a fara gabatar da bincike mai zurfi. Bayan an gabatar da bincike sai kuma abin da sannan shi kansa malam lokacin da wani ya kira shi ba shi wannan labarin, kada ya gaggauta ɗorarwa sai ya fara yin bincike, ya tabbatar da gurin waye kai ɗin da ka ba da labari, waye kai inda san samu ne, sannan mene wace hujja zaka bani wacce za ta tabbatar min da gaskiyar abin. Ala halin malam yayi maganganu, bari mu ji martanin da ita wato gwamnatin jihar Bauchi ta yi game da wato maganin Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya hafizahullah.
Suna jin wannan bidiyo, wanda wannan bidiyo ɗin ya fito ne daga wani shahararren malami da ke cikin garin Kano wanda ake kiransa Dr. Sheikh Abdullahi Gadon Kaya, inda ya yi bayanin cewa akwai wasu matsalolin da ke faruwa a nan garin Bauchi, wanda yake bayani wa mutane cewa akwai wani wuri, wani hotel a cikin garin Bauchi, wanda a labari ya zo mashi cewa an haɗu a wannan wuri ana ainihin wato mummunan aiki wanda kowane musulmi, kowane addini yake ƙoƙarin wato kau da shi daga cikin al'umma. Wani mummunan aiki ne? Shine abin da ya shafi baɗala na auren jinsi. Shi auren jinsi wani abu ne wanda musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma bayan musulunci ya yi faɗa a kan shi, sannan kuma al'umma gabaki ɗaya sun ƙyamaci wannan abu. To wannan bidiyo da ke ta yawo, a gaskiyar magana al'umman musulmai gaba ɗaya na Najeriya ba su daɗin shi ba, musamman wato musulman da ke jihar Bauchi, jiha tamu, wanda ake zargin wannan abin ya faru a ciki. Mun dinga samun kiraye-kiraye daga manya-manyan mutane, shugabanni, sarakuna, malaman addini akan wannan matsala. Gwamnatin jihar Bauchi bata ji daɗin wannan wato bidiyo da yadda yake ta tafiya ba. Wanda kuma rashin jin daɗin mu, musamman mu a ɓangaren Shari'a Commission, rashin jin daɗin mu shine da wannan malami ya samu wannan bayani, da ya yi ƙoƙari ya neme mu su sanar da mu saboda mu ga wani irin mataki za a ɗauka. Kuma na biyu, ɓarna ba a cika son ana yaɗa ɓarna ba, in alkhairi ne a yaɗa shi. Na uku, yana ba da ƙofa ma mai ɓarnan ma ya gudu, ba a samu a zamanto samun shi ma zai yi wuya. To wannan muka buƙaci, muka cewa to akwai buƙatan ƙwarai da gaske shi wannan malami mu gayyato shi ya zo ya ƙara mana bayani, saboda mu ma shugabanninmu, musamman ita gwamnatin jihar Bauchi, ta samu cikakken bayani daga wurinmu. Saboda haka yanzu muke wannan magana, mun rubuta masa takarda musamman ta gayyata ya zo, muna son mu gan shi mu zauna da shi, zai taimaka mana wurin wannan bincike saboda mu gano haƙiƙanin yadda abin yake tafiya. Amma kafin ya zo, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu wurin gayyato su ainihin shugabannin wannan hotel ɗin wanda ake zargin wannan baɗala ya faru a wannan wuri. Yanzu nake maganan nan, mun yi zama da su, mun tattauna da su, kuma muna kan bincike mu san haƙiƙanin me yake faruwa. Wannan ya zamanto wajibi ne Saboda Allah subhanahu wataala shi ya faɗa cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, wato musamman labari na ɓatanci, komai imaninsa, komai kusantansa da Allah, in ya kawo mummunan labari sunansa fasiki. Don haka Qur'ani ya ambace shi in ja'akum fasiqun binaba'in, domin saboda mafi yawan mugun labari idan ya zo akan sami akasi kamar wannan. Sai Allah ya ce mana fatabayyanu, a je a yi bincike. Don haka bincike ya zamanto wajibi. Wannan abun kowa, musamman ni da kuma sauran duka wato shugaban da ke cikin shari'a commission da kwamishinoni na, an ya bata mana rai ƙwarai da gaske. Saboda haka sai muka ce to hanyar da za mu bi shine mu shiga bincike. Muna ta samun bayanai daga wurare daban-daban. Saboda haka muka kira su muka zauna da su. Bayan mun gama zama da su, mataki na farko shine duka baki ɗayan mu muka ɗunguma muka je wannan hotel ɗin da ake zargin su da wannan abu. Muka shiga da ni da sauran shugabanni na Hisba da kuma sauran kwamishinoni da suke wannan wato hukuma ta shari'a ta jihar Bauchi, muka shiga muka dudduba. Na dawo ne saboda muku bayani don kar ku yi tsammanin cewa wannan abin ya faru kowa ya yi shiru, gwamnatin jihar Bauchi ta yi shiru, shari'a commission ta yi shiru. A'a, ba ta yi shiru ba. Gwamnatin jihar Bauchi ranta ya ɓaci ƙwarai kan wannan abu, musamman mai girma gwamna, mutumin da yake ƙoƙarin ya ga cewa ya kawo ci gaba a jihar Bauchi ta ɓangaren ɗabi'u, ɗabi'un mutane ya gyaru, a ce kuma irin wannan abin yana faruwa a gare shi. Saboda haka ya ji ciwon wannan abin ƙwarai da gaske. Mai girma kwamishina na wato addinai shi ma ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske, don yana gwada min jiya gaba ɗaya bai ji daɗin rayuwar shi ba, domin wannan mummunan abu ne a ce a jihar Bauchi wani abin zai faru. Don haka dukkan mu ran mu ɓaci ne, da mu yi bincike ba sani ba sabo, babu wani duk wanda aka same shi da laifi a cikin wannan abu, komai girmansa bai fi ƙarfin hukuma ba. Za a ɗauki mataki na hukuma a kan shi wanda babu wanda ya sai kwatar da shi sai abin da shari'a ta ce a kan shi. Dama hukumar ta shari'a ce, kuma a kan shi aka ginu, kuma adalci za a yi. Waɗanda ake zargin su za a musu adalci, waɗanda kuma wanda ake zargin za a musu adalci, za mu ga cewa lallai ba a cutar da su ba bisa ka'ida ba. In kuma ta tabbata abin nan gaskiya ne, to kuma maganar roko ko neman sassauci, ba wani maganar sassauci sai abin da shari'a ta aikata akan wannan. Don haka yanzu nake magana in ƙara jaddada muku cewa dakarunmu na Hisba suna can wancan wuri ɗin kuma suna kan bincike daga lokutan da ake zargin wannan abu, kuma za a fara da bincike. Don haka muna kira ga al'umma, duk wani wanda yake da wani bayani wanda zai taimaka ma wannan bincike, muna bukatan ya zo ya gaya mana. In kuma ba zo ba zai wuya kuma ya ba mu ko a rubuce ko kuma ainihin wato ya kira mu a waya ya gaya mana, insha Allah zai taimaka mana. Wannan aikin Allah ne, aikin ibada ne. Ya kamata duk wani mai kishin jihar Bauchi, kuma ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ne wannan abin ya shafi ainihin wato ɗabi'u ne. So da haka ko kai Kirista ne ɗan jihar Bauchi ko kai musulmi ne, duka ya shafe mu gabaki ɗaya. Kai ko wani ma bai da addini ma wani ya shafe shi. Saboda haka wannan kira da muke kenan insha Allah, kuma za mu ci gaba da baku bayani inda aka tsaya. A matsayin ku na 'yan jaridu akwai buƙatar lallai a ku taimaka wurin kasa kunnuwanku ku ji ina akwai wani wanda ke da wani bayani wanda zai kawo ko gare ku kuma ku kawo mana, duka mu ba da wannan ƙofa. Da fatan wannan takaitaccen bayani da za ku isar ma ainihin wato al'umma, saboda a san ga aikin da muke ciki, ba shiru muka yi ba. Za ku ga gabaki ɗayan mun nan ko da kuka zo sanda muka ce ku jira mu, mun gudu mun je wancan wurin ne mu tabbatar da abin da muke yi, ka muka dawo muke sauraron ku. In kuma muka gama da ku kuma ni da kaina da sauran abin da za mu sake koma mu tabbatar da mun fitar da wato ainihin bincike mai kyau wanda kuma za mu sanar da gwamnati, kuma za mu ga irin akwai lauyoyinmu, akwai kuma duka wani kasan harkar shari'a tare da mu, duk za su ba mu shawara kan abin da za a yi. Da fatan wannan bayani ya isa, wato ya gamsar da ku gabaki ɗaya. Muna nan muna kan aiki a kai. Ku kwantar da hankalinku, insha Allah gwamnatin jihar Bauchi ba za ta yi wasa ba, za a yi aiki kuma insha Allah kuma za a binciko dukkan abin da ke faruwa.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka dai waɗannan batutuwa ya kamata a ce an yi nazari akan su daga kowane ɓangare. A masu ɗorar da labari duka ya kamata su yi aiki da ƙa'idar in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da labari ku yi bincike. Fasiki duk wanda ba a san shi ba, wanda yake majhulul hal ne da majhulul aini, zai ɗauki hukuncin fasiki ne har sai adalarsa ta bayyana. Wannan shine ƙa'ida, domin wanda baka sani ba Ba za ka ɗorar da gaskiyarsa ko akasin haka ba, bai kamata ka ɗorar da labarinsa ba sai da hujja da dalilai, gudun kada ƙazafi ya shigo, kada sharri biyo. Ita ma kuma hukuma bai kamata ma ko da ta yi bincike ta ga ba haka ba ne ta gaggauta fitowa ta ce ba haka ba ne, domin kada gwamnati ta ɗauka cewa su ake ɓata sunan jihar ta. Wannan ba haka ba ne, domin kuwa ko ta ce ta yi bincike ko ba ta yi bincike ba, ba ta isa ta musanta cewa a jihar ta ba a yin luwaɗi, ba a yin zina a cikin hotel hotel ba, ba ta isa ta musanta haka ba, dole ana yi. To abin da ya kamata gwamnati ta tsaya ta ɗauki isasshen lokaci tana bincike. Duk lokacin da ta kama masu irin wannan abin sai ta ce to ga abin da mu dai ba mu samu sanda aka yi bikin auren jinsi ba, amma dai mun samu guri kaza ana kai mata, mun samu guri kaza ana baɗala kaza, gashi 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 gashi, ko mun ɗauki gabaran yaƙi da su dan gudun kada su ɓata jihar mu suna. Sai wancan magana da aka faɗi ta zama kamar wani zaburarwa ce, wata zaburarwa ce ga gwamnati. Wannan ita ce shawara ta ga ita kanta gwamnati, domin abubuwan da a gwamnatin jihar Bauchi, domin abubuwan da ke faruwa gaskiya a hotels da sauransu da guraren sheƙe aya da guraren hutu, abubuwa ne da hankali ba zai ɗauka ba. Da haka yana da kyau idan haka ya faru gwamnati ta amfani da dama wajen bibiyar irin waɗannan gurare don ta daƙile fitina domin al'umma ta zauna lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.